Ƙazamin harin da mayaƙan Baboko kenan suka kai a Marte Local Government a sansanin sojoji na Bataliya na 153 da suka yi nasarar hallaka sojoji da dama tare da yin awon gaba da manya-manyan makamai masu mahimmanci, har ma da yin garkuwa da wasu sojojin.
Wallahi kana zama nan za a zo a kashe ka yau yau nan. Kwana ba za ka yi ba za a kashe ka. Kai na gaya ma da ce ko gun da nake kai ya yi sakanci ya ci farin fim da an karwata lifafa mu.
Sun zo sun yi destroy namu, gashi nan gaba ɗaya. They don pack everything. Even the groundnut, they never.
Ba sa kaga ɗakin ka ba.
They burn am, they pack everything dey inside.
Make I go come talk. If they ask me, wetin I come
They burn our armament all. See our MRF. They burn am too. See the inside. Our MRF.
Gwamnan jihar Borno Babagana Umara Zulum ya yi takaitaccen jawabi ga al'ummar jiharsa da ma kira ga gwamnatin Najeriya bayan wannan ƙazamin hari da mayaƙan Baboko ɗin suka kai a jihar ta Borno.
Abubuwan da yake faruwa kwanan nan, musamman akan rashin tsaro a Borno. Jama'a, ku yi haƙuri. Dama duk lokacin da Allah ya kawo masifa, sai da haƙuri ne za mu samu nasara. Mu yi haƙuri kuma mu yi addu'a. Duk lokacin da kuma mun samu nasara, mu gode a Allah. To, akan rashin tsaro, mun ɗauki matakai da yawa a Abuja. Musamman mun yi shawara da jami'an tsaro, mun yi shawara da president. Insha Allah sun ba mu tabbaci cewa wannan fitinan da yake tafiya za mu samu saukin shi. Mu kuma mun tabbatar muku cewa insha Allah rabbi za mu tsaya mu tabbatar cewa mun kawo lafiya kasan Borno da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. Ina so in gode ma sojojinmu, police namu, DSS namu da duk wanda suna riƙe bindiga a Nigeria da yadda suna yi mana taimako. Musamman ina son mika godiya na ga yaranmu masu sanda, wato wanda ana kiransu civilian JTF, hunters da kuma hybrid, wanda suka bar ta'addanci a daji suka dawo. Duk muna godiya yadda suna taimaka mana. Allah ya saka da alheri. Bayan haka, ina da labari kuma muna da sani muna shan wuya na rashin ƙarancin ruwa a wayansu sansanoni a cikin Maiduguri da kuma kewayen shi. Mun san wannan abin haka yake, amma ya mana haƙuri. Dalilin shine ambaliyan da muka samu shekaran da ya wuce nan ya yi mana barna da yawa, hatta pipes namu na ruwa da yawa sun faffasa. Muna kan gyara. Ina son ba ku haƙuri, insha Allah nan da ba dadewa ba za mu gama. Batun Alau Dam kuma, ina son ba ku albishir cewa federal government ya yi approving. Insha Allah za a fara aiki ko kuma za a ci gaba da aiki a tabbatar cewa mun samu sulhu a wannan matsalan.
To jama'a, a cikin Maiduguri akwai abubuwan da suke damun mu, musamman kwanan nan a kan ta'addancin da ake cikin Maiduguri, a cikin Borno tukuna, Maiduguri tukuna ba ka yawo. Musamman akwai wasu da daddare ƙarfe 7 ba za ka shiga ba. Ana sauka mutane a wuka. Abin mamaki, yara kankana kankana masu shekara 1, 12, ana ɓarnansu a cikin gari. Ana shan ƙwaya, ana shan giya a wuraren da bai kamata ba. Kwamitin da muka ajiye nan, insha Allah za mu ƙarfafa su, za su yi aiki. Na tabbatar ma mutanen Borno cewa insha Allah wannan abin za mu samu sulhu. Akwai abin da yana damun mu, shine wato abin da ana kiran shi a Turanci desertification, shine saren itace ba tsari. Mutum ya je daji kawai ya fara sare itace ko ta ya, ganye kana gani, danyen ganye ka sare shi. Abin mamaki, neman gawayi, za a je a sare ganyen gawayi sai su binne, a sa fetur, a sa gas su ƙone shi. Abin da muke duba yanzu fa, in ba mu yi hankali ba, nan da shekara 5, shekara 10, ko ruwan sama ba za a yi ba. Ko cikin Maiduguri ba za ka zanna ba, iska zai zo ya ɗauke duk kayanmu. Don saboda haka ba za mu iya mu zanna mu kalli wannan abun ba. Mun ta sha yi musu magana, bai yiwu ba. Don saboda haka yau na sa hannu a doka wanda a Turanci ana ce mishi executive order, wanda ya bani dama cewa duk da aka kama shi ya sare danyen itace ko kuma kowane iri ko kuma ƙone daji ya yi ba tare da izini ba, ko kuma itacen da ba ba shi umarni ba, za a daure shi zuwa tsakanin shekara 1 zuwa shekara 3. Kotun zai iya daure shi ko shekara 3 in ya so. Bayan haka kuma, wanda kuma ya sake yi, za a daure shi shekara 5 ko kuma naira 500,000. Jama'a, rashin lafiya a cikin Borno ya dame mu, musamman cutar da ana ce mishi da shi kidney, wato ana ce da shi a Turanci renal failure. Duk wannan rashin tsafta yake kawowa. Mun yi, mun yi, mutane ba sa jin magana. Mutane suna soya kosai akan kwalta, ana wanke moto akan kwalta. Duk kwaltan da sabi muka je, ka je London ciki, ka je Umara ringaran nan, kwalta bai yi shekara 1 ba. Mun shiga, mun yi musu magana, mun yi musu magana. To wannan ya za mu yi? Dole mu ɗauki mataki akan wannan. Bayan haka kuma, a duba Monday Market, bakin Monday Market nan a tafi, an zuba ruwa, an yi komi da komi, sabon kwalta a kai. Dole ne gwamnati ta tashi ta sa ranar sanitation. Shi ya sa na sa doka don saboda a ƙarfafa sanitation code. Duk wanda ya bar nan gaba ya bar doka, za a daure shi har zuwa daga kwana 1 har zuwa shekara 2. Sanitation code, ba warrant, ba ma magana police. In an kama shi za a ɗauka, ba ma a kai shi, police zai kai shi a hukunta shi, ko a karɓi 100,000, ko kuma a daure shi shekara 2, ko kuma kowanne ko biyu din za a yi mishi. Rashin tsafta ya dame mu. Yara kuma akwai wanda ba kai ba gindi, suna makabarta, suna wajen sadaka, ba za su iya su bar mutum ya yawo ba ma. Mun sa doka da ba su ji ba, to insha Allah za a gani. Yau na sa doka, duk ire-iren mutanen nan wanda ba su ji maganar mu ba, mun kama su, su ma kotu zai iya daure su har zuwa shekara 2. Jama'a, a yi mana haƙuri. Akwai wani dokan da muka sa na a hana sayar da Ajaokuta. Mutane da yawa sun yi mu magana a kai, wallahi ina jin tausayin su. Amma abin kullum yana kawo mana abubuwa da yawa. Musamman fa yanzu kwanan nan ba ku ji wuta baya tashi da yawa ba. Da fa mutane suna je suna sa wuta a garuruwa don saboda wuta ya ƙone karafuna, su je su ɗauki wayannan kwana karafuna a cikin gidajen mutane har a IDP camp. To wannan abin muka bari fa ba zai yiwu ba. Don saboda haka dokan nan har yanzu tana nan daram. Kuma kwanan nan zan sa wani doka akan wanda suna tallan shi ko suna neman shi ko kuma masu moto wanda suna ɗaukawa. Zan sa doka wanda zai hukunta su. Amma insha Allah ina sane da abin da suke yi.
In Allah ya sa mun samu sauƙi, za mu bari. In ba mu samu sauƙi ba ma, za mu kira su mu ba su wani tallafi, su ma su je su yi wani sana'a. Ai mana haƙuri, ni ma ba so nake yi ba. Bayan haka, jama'a, ina son samun wannan daman miƙa ta'aziyya na da duk jama'an tsaro wanda suka rasa rayukansu. Abinda ya ta kama daga sojoji, daga 'yan sanda, duk masu uniform, SS, immigration, custom, duka Civilian JTF, dukkansu wanda sun rasa rayukansu, muna yi musu jaje. Kuma jama'a, ina kiran kowa da kowa ya yi ƙoƙari, ina roƙonku a yi azumi ranar Litinin don saboda mu samu lafiya a Borno, don saboda ba abin da ya kai lafiya. Abin da yana faruwa kwanan nan, insha Allah zai ƙare. Na tabbatar cewa da Borno, insha Allah, ba za mu koma yadda muka sha wahala da ba. Amma abin yana neman addu'a, mu yi azumi. Kuma ga watan Zulhajji yana zuwa, farkon Zulhajji zuwa 10 da Zulhajji, shi ma ranaku ne wanda akwai lada. Dukkan mu yi azumi, mu roki Allah, Allah ya ba mu sauƙi. Masu tafiya hajji kuma muna roƙon su su yi mana addu'a. Kuma ina kira, muna son gode ma sarakunan Borno gaba ɗaya da malamanmu da yara da manya wanda suna yi mana addu'a kullum dare da rana. Muna godiya, Allah ya saka musu da alheri. Kuma ina kira ga malamai Juma'a da malamai masallatai duka, har da kuma fastoci da church suke duka, a mana addu'a, Allah ya sa mu gan ƙarshen wannan abubuwan. Ranar Juma'a a yi mana kutuba, a yi roki Allah, Allah ya sa mu samu saukin abin da muka faru mun gan kanmu wannan. A ƙarshe, ba abin da zan ce ban da godiya. Mu, alhamdulillahi rabbil alamin, ban cika 10 ba, ni dan adam ne, kullum ina fada, duk abin da muka yi shi daidai, Allah ya ba mu ladan shi.
A ƙarshe sai mu ce Allah Subhanahu wa ta'ala ya kyauta ya kuma kawo mana ƙarshen waɗannan fitintunu da suke ci gaba da addabar al'ummar arewacin Najeriya, har ma da ba mu zaman lafiya mai ɗorewa a tsakaninmu.